Addini da ɗan Izala da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa, annabin mu ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Littafin mu ɗaya, Alƙur'ani, kuma alƙiblan mu ɗaya, Ka'aba. Watan mu na azumi ɗaya ne, Ramadana. Ba taɓa samun wasu cewa mu tun da abin ma zama kan mu Sha'abana za mu dinga yin azumi ba. Ba taɓa yi ba. To inda za a gane wannan, da sai a bar mafi yawanci abin da yake janyo irin waɗannan abubuwan san girma ne, hubbul riyasa, hubbul jahi wa hubbul riyasa wa hubbul mali. Shi ne sai ga mutum saboda ya samu jama'a sai ya ware waɗansu bayan Allah, sai ya zage su ko ya fidda su daga addinin manka. Wannan duka bai yi ba. To haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kasa bayinsa, al'ummansa. To a cikin waɗannan sahu sahu duka baki da babu kamar kudubai. Fal awwaluna minhum al aqdabu akmala ahwalahum al wahhab. Sahu na farko su ne aqdab, Ubangiji mai yawan baiwa ya cika halayensu. To waɗannan aqdabu ɗin nan suna da shugaba. Shugaban su shi ake cewa gausi, shi ake kira al-mujaddid, shi ake kira al-imam. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Shine mujaddadi wanda Annabi ya ce inna Allaha yab'asu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Wannan shine. Menene tambarin sai da za a gane shi? Ya fi kowa ilimi, ko ba ƙungiya ƙungiya. Ba wai a cikin almajiransa zai zana ya haka, ai ba mai ilimin a fitowa zai yi daga murya ga wa duniya ce duk duniya ai ba mai ilimi. In ka ga malamai sun yi shiru, to shi ne. Shi yasa abun ba wai hayaniya ba ne irin yadda yake gani malamai kowa ya zo ya dan samu yan jama'an sai zage zage tashi. A'a, dole sai ya shiga duniya ya kara ita, yayi magana kuma kowa ya yarda. To shine za a ce to wannan kamar yadda shi Ibrahim Kaula ya yi.
Radiyallahu ta'ala.
Kaga Misra yake, kowa ya san me ake kira Misra, Jami'atul Azhar. A Jami'atul Azhar suka bashi limanci, wanda tun da aka kafa Azhar bakin mutum bai taɓa shiga sahun gaba ba, saboda baƙaƙe suna da ƙarancin ilimi. Yaushe suka koyi larabcin ma tukuna, sannan har su zo su samu faɗin ƙirji, sannan har ilimi ya sauka a ciki, sannan har su iya furta shi kuma a cikin malamai Laraba? To sai aka samu wani mutum, shi baki ne, amma da azumi ma da larabci ke tafsiri. Ka san wannan mutumin dodo ne ko na ilimi amma. A to yanzu tafsiri da yaran ka ma yaya? Malamai wanda suke jin yaran ka da yawa za su rinka kama ka a wani wuri. Zaka ji a yayi ce kaza, ai ba haka ya kamata ya ce ba. Ko kuma a ji kan ana cikin tafsiri ka saki layi, ka shiga maganar gwamnati, ko ka shiga maganar wani siyasa, ko ka shiga maganar waɗanda ba ƙungiyar kuɗi ba, kana zagin su. To malamai masu aiki da ilimi sun san mai yin wannan sakarin. In aka buɗe littafin Allah ba a yin maganar wani sam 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 sam. Ko mutum ya kashe babanka, in ka buɗe littafin Allah ba za ka yi maganar shi ba sai in Allah ne ya magana. Amma kana shigo da magana kama Allah kaji, kuma ka rena addinin Allah. Kana cikin masallaci ka buɗe littafin Allah, ga bayin Allah suna azumi, ka zo kana shigo musu da wani zance. Ba a yin haka. In ana tafsirin Alkur'ani to ana duba kawai abin da Allah ya faɗa shi yake. Amma kar ka shigo da wasu mutane wanda ba kwa shiri da su ka kama zagin su, ko kuma ka kama maganar gwamnati dan ba su baka kuɗi ko kana neman wani makami wurin su ba su baka ba, ko wani abin da ka kama wani habaici habaici. To malamai na Allah da sun ji za su ji wannan ya saki layi, wannan wawa ne, wannan bai san me yake ba, ai addini ba wasa ba ne. To haka yake. To shi Ibrahim radiyallahu anhu ya je Jami'atul Azhar suka bashi sallah, ba wai magana ya shiga sahun gaba ba, ya limanci, ko ba a sanar da shi ba sai da lokaci yayi. Lokacin sallah aka ce a je masaukin na ga bakon da shi ke sallah. Baka taho da shiri ba. Sannan a cikin Larabawa wanda abin da zaka faɗan nan yaran su ne, bayan yaran su ne su ne malaman duniya, dukkan duniya Azhar nan ce. Sannan Shekul Azhar ɗin ma yana nan, Shaltut, Mahmud Shaltut, wani dattijo ma. Aka zo shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya zo ya hau minbari da saddarsa ya dinga zuba huduba, ya dinga zuba huduba. Laraba sai kuka suke, har wani yana cewa ma haza bashar, ma haza bashar, ma haza bashar.
In hadha illa malakun karim. Aka ce mutum ne. To ƙarshe abin da ya faru, sai suka ce wallahi kai shekul islam.
Radiyallahu ta'ala anhu warda annabi amin.
Kai shekul islam. To irin wannan shi ne ke tabbatar da in ya faɗi magana za a iya yi, saboda me? Ya je ya yi karo da waɗanda suke malamai ne, sun yarda har sun bashi title na cewa shi shehin musulunci. To idan wanda bai kai wannan wurin ba ya zo ya magana, ba a damuwa da shi. Idan bawa ya cika sosai, wanda bai kai shi ba in ya zage shi bai damuwa. In kaga kana damuwa da zagi, baka cika ba ne, akwai dan rudu ne da ya cika ka, sai wani ya dan zungure ka sai ka damu. Amma in ka cika, dariya za ka. Idan kai biloniya ne, talaka ya zage ka, ba kama shi za a yi a daure ba, alheri za mai kawo. Wannan shine ka'ida. Idan kaga ka sa an kama talaka, kai ma kuɗin bai ishe ka ba. Amma idan kuɗi ya ishe ka, za a ce ai wani me yasa ke zagi ma shi wane ne shi? Wallahi wani talaka ne, amma kore shi a gidan da yake, an ba shi notice. Da ce oh Allah sarki, na fahimce shi. Za a ce a sai mai gida a Malali ko a sai mai gida a unguwar Rimi. Wallahi aka mai wannan, ba ka ƙara jin zagi a bakin shi. Da an faɗi sunan ka ma zai ce radiyallahu anhu. To ana za ka gane a sha'u ma dai shirye ne kawai. To wannan kudubi shi Shekul Islam Alhaji Ibrahim Yas
Radiyallahu ta'ala anhu.
ya rubuta ba wuri ɗaya ba ma, akwai inda yake cewa wa inda yashan aka damu yawman lima sharabin aquluhum lisawi bishtigali ruwayi fa ashrabu min sawi mahabbati saqiyan fala sukuru yurihi bal udimu saqai bi yumnin nabil Hashimi allazi mata tanaffasa fi qalbi istabana biyai.